بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا شهدوا ga watan Rajab shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 26 ko ga watan ɗaya shekara ta 2024. Muna cikin littafin Silsilatu Amalul Qulubi, littafin da yake jero mana ibadu na zuciya. Sannan muna cikin ibada ta tara, ita ce al-muhasabatu. Haka ne, al-muhasaba, bin diddigi, na tara kenan. Sannan muna cikin wani babi da malamin ya kulla mana, shine samaratul muhasabati. Haka ne, amfani, samarat, fa'ida bin diddigi. Lalle yana da fa'ida, ibada ce da mafi yawa ana so ka ji falalarta. Za ka ga a shari'a ko da yaushe Allah, annabin Allah yana gaya mana falalar ibada. Ita an faɗa ne, ita za ta shawwaka ka, ita za ta zaburar da kai. An gane ka ga kana yi, dan duk abin da aka ce bai da fa'ida ya ga dan adam baya yi. Da abin da aka ce bai da moriya, an gane, amma da aka ce yana da wata falala, yana da wata fa'ida, to fa'idarsa ake ta jero mana. Ina jin mun yi ɗaya ko? Da biyu za mu shiga ko? Na biyar ma za mu tashi. Madalla, madalla. Ya ce wa muhasabatun nafsi tuaddi ila adamil gururi wa takabburi. Na biyar kenan. In dai mutum yana yi wa zuciyarsa muhasaba, ba shine muka ce bin diddigin ta ba ko? Shine muhasaba ko? To yana bayuwa zuwa ba zai rinka rudin kansa ba. Wa takabburi, ba za ka ga yana da girman kai ba. In ba haka ba, ya ta zama mai girman kai, sai ta zama mai ruduwa. Amma in dai ne mata muhasaba, yana bin diddiginta, to malam tu'addi, bin diddigin nan da yake mata yana bayuwa ila adamil gururi, zuwa rashin rudi, ka rudu da kanka. Wani mai wata kabburi yakan hana girman kai. Ka ko ai ko wannan ma fa'ida ce malam. Dan adam da yake da rudi, yanzu ka rudu wai ga kowa ibada. Ita zuciya tana da wannan ta rinka rudanka. An gane ko? Kan ta rinka rudanka ne da mun mutu ma sai aljanna, kaza kaza, lali ba abin da kai. Ina fata an gane. Ko kuma mai girman kai. Amma kana bin diddiginta, ayya za san. Fa an Abi Darda'i, an karbo daga Abi Darda'u radiyallahu anhu annahu qala, ya ce la yafqahu ar-rajulu kull al-fiqh. Dan adam ko mutum ba zai fahimci addini ba haƙiƙanin fahimta, shine kullal fiqh, haƙiƙanin fahimta, hatta yamqutan nasu, an gane, hatta yamqutan nasa fi zatin lahi, sai ya kyankyama kowa akan Allah, sai ya ji ba wanda yake so sai Allah, ba zai biya zauna da kowa ba Allah ba. To nan ne ba alamar ya fahimci addini. Kaga kai Allah kaɗai, amma kowa ba ruwanka da shi sai Allah. Sun mai yarji'u, bayan ka kyala kowa, ka rabu da kowa, to kuma sun mai yarji'u ila nafsi, sai ya koma zuwa kansa da kansa. Fa yakuna laha ashaddu ko ashadda makatan, sai ya zama kuma ba wanda ka fi tsana a duniya, ka fi kyankyami ma irin zuciyarka. To kake kowa ma, ka rabu da kowa ma akan Allah, to ita ma zuciyarka kai ka sa mata tsana. To in ka tsane ta, ba za ta rure ka? Idan ka tsane ta, ya za ka rinka ganin kai wani ne? Ai ainihin ai rashin tsananta shi yake sa ka rinka girman kai, ko ba ka ba ne? Kana ganin ka fi kowa, amma in ka ga kai a karan kanka ma, an gane ko, kai ka tsana zuciyarka domin mutuniyar me ba mutuniyar arziki ba ce. Ai ka gane tsana ne, na ce an tsani mutum, ai halayensa ake tsana, ko ba haka ba ne? In dai ka tsane ta, to da wahala ta cutar da kai. Allah ana ganewa? Bismillah. Ai ga fasar ma'anar karatun, ai ma'anar karatun, innal insana, kaga shi dan adam, bi muhasabati nafsihi, idan yana wa kansa muhasaba.
To sai ya sulu ila maqtiha wa bughdiha, lalle ƙarshe za ta bayi zuwa zai kyankyami kansa, zai rinka kin kansa da karan kanka za ka ƙi kanka kawai. To saboda me? Li'annahu ya'lamu, domin ya san annaha bi masawi'iha, domin da laifuffukan nan nata, to kada ta kifu hajara asaratin, in dai ya ƙyale laifuffukanta to za ta zama ma wani dutse ne na tokaroro da zai tokare shi, an gane, lidukhulil janna, shiga aljanna. Za ka san haka in dai kana yanzu zuciyar ka bin diddigi. To in dai kana mata bin diddigi, to za ka gano idan za ka ga tana da mugan halaye. Waɗannan mugan halaye nata, an gane, in ka ƙyale ta ɗora a kai, ta tafi a kai, ba za ka shiga aljanna ba saboda girman kai. Ka ji annabi ya ce la yadkhulul jannata ba man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin. Kibrin ba mun yi shi a cikin wancan littafin ba, kishiyar wannan yana daga cikin mufsadatul qulubi, an mun yi shi da wadansu daga nan. Girman kai yana daga cikin muni na zuciya, dan a zuciya yake. To shi kuma ba zai zama, ya zama me? Ya zama hajara, ya zama dutse kenan yanzu, ko ba haka wani da zai me zai tsara mutum ya shiga aljanna. Sai yasa ya ce in dai mutum ya nemi ta diddigi to zai kyankyame ta. To kuma ta hanyar wannan kyankyamin nata da yake yi ne zai gano mugayen halayenta, wanda su ne waɗanda za su iya cutar da shi, irin su hasada, an gane ko, irin su girman kai ne, irin su jiji da kai. Duk waɗannan wasu tarnaƙai ne da za su hana mutum ya shiga aljanna. Dan annabi ya ce duk wanda aka samu musu kala zarra na girman kai a zuciyarsa ba zai shiga aljanna ba. La yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin. Allah ya tsare mu. Wa man kanat hadhihi haluhu, wanda aka ce wannan shine halinsa, yana ya kyankyami zuciyarsa, ya ƙi jinin zuciyarsa, to fa anna lahu gururu wa takabburu. Ta ina zai samu rudi? To ta ina girman kai zai shiga mai? Ai in kana jiji da kanka, duk mutumin da yake ganin shi wani tsarkakakke ne, shi wani fitaccen mutum ne, shi ai garau ne, ai shi ne zai rinka girman kai. A ga yaro shi ne zai rodo, ko ba haka ba ko? Wa inda ma hasaba salafu anfusahum, lokacin da muka samu magabatanmu, in an ce salaf ana nufin sahabbai da wanda suka biyo bayan su, su ne tabi'ina da tabi'in tabi'ina, su ake cewa salaf. Lokacin da suka yi wa kansu, suka yi mata muhasaba, an gane, suka bi diddiginta, adara ko hakikata, sai suka gano hakikata. Don ta hanyar muhasaba za ka gano hakikar kaiwaye. Fa hataka ruwa, sai suka kaskanta ta, suka wulakantar da nafsu din fi zatin lahi, a wajen Allah, akan ƙaunar Allah, wa fi jambihi, haka na a wajen biyayya ga Allah. Wa kana ba'du salafi, kai mun samu ma ga wasu daga cikin magabatanmu ya kasance ya kule yana fada fi du'a'ihi, a addu'ar da yake yi fi arafata, a filin Arfafa, wannan su min haulihi, mutane duk suna kusa da shi. Kasan filin Arfa ba za ka zama kai kare ba, mutane suna kewaye da shi, duk suna kusa da shi. Amma ga abin da yake cewa: Allahumma la taruddahum li ajali, Allah kakka biyar da mutanen nan kai karɓar su saboda ni. Kaci yana ganin shi kaɗai ne mutumin banza. Haka suke. Wanda in kai yadda kai ba mutumin banza ba ne, rudi ne zai shiga zuciyarka, zuciyarka cutar da kai za ta yi, ba za ka san sanda za ta kifar da kai ba. Kamar yadda na gaya muku, shaidan haka haka ya so ya halakar da sai Imam Ahmad ba. Ran da zai mutu ya zo kan Imam Ahmad: "Ka gama da ni, ka gama da ni." Haka fa ran da fa zai mutu yana gargara fa, ka san abin da ya so ya ce? Sai Imam Ahmad ya ce: "Ina wallahi na mutu tukunna imani, sannan na san na gama da kai." Shikenan malam, ya ga nan ma ina Allah ya taimake Imam Ahmad. So ya ce ni na wasa ne da mun kai ka isa, kaga a take a nan kana cewa ni na wasa ne, ka ba kanka wani girma ko kai wani mutum ne, mutumin kirki, mutumin arziki, har da shaidan ku kai rigima da shi ka fi karfinsa, ka ji ko? Wallahi kai so ya mana kace ya ce ni na wasa ne, daman ka isa ma. Shikenan kuma sai mutu da bikiji da kai. Allah ya tabbata da duk ibadar da ya shekara wajen 70 da wani abu, amma wallahi sai Allah ya mata daruki albarkacin biyayya ga Allah. Ka san shi da mu Ubangiji haka yake, aka ce in ka nema biyayya to ba zai ƙyale ka ba kai ba, domin ta'arraf ila Allah ya arifka fi shidda, haka Allah yake da mu. Sai ya kama ɗauki ne ya ce ina yanzu ina nan ne ina neman tsarin Allah, ina neman tsari a wajen Allah daga sharrinka. Irin wannan ne malam, Allah kakka ji yadda mutanen nan kake karɓar su saboda ni, ka ji ba, saboda ni ba. Kamar misalin da aka zaba mu ko wata rana Annabi Musa ne ko Annabi Isa ne, Annabi Musa ne na jin Suka je roƙon ruwa ko?
Annabi Musa.
Annabi Musa ne suka je roƙon ruwa. Ya ta roƙo, Allah bai saukar da ruwan ba. Allah ya ce saboda me? Ce Ubangiji saboda me? Ce saboda kuna da sabo ne, a cikin ku akwai masu sabo, duk wani mai sabo ya tashi. Duk wani mai sabo. An shi ne ce kowa ya rinka tashi. Aka ta tashi saboda kowa ya yi tunanin shi ne yana da sabo. Kowa yana da sabo, ya mutum ɗaya ne yake tashi. Annabi Musa ya ce kai ya kai baka tashi ba, kai baka da sabon. Ya ce Annabi Musa ce kaga wannan gidan nawa. Ka gane wata rana ta taɓa waigawa haka ta kalli diga digin wata ya mace, shine na kwakule ta. Da ɗayar ma ta kalli diddigin da ya yi na kwakule ta. Ni ban san sabo ba. Ya ce to kai kama cancanta ka rubi wannan. Kaga ai dai mafi kankanta da ana son a nuna ma tsarkaka ne, ko ba haka ba ne ko? To shi wannan abin da yake gani in mun je gaban Allah da sabo, ina fata an gane, zaka samu shiga? To sai kana yau kanka irin wannan zaton cewa ni mai sabo ne, Allah ka yafe mu, ka yi haƙuri, amma ba ka riƙa tunanin ni ba da wani sabo ba, ni mutumin arziki ne. Shi ne yake cewa Allah kakka juyar da su, ka ƙi karɓar su li ajali danni. Yanzu nan kaga shi bai tsarkake kansa ba kenan. Shi yana ganin wataƙila a ƙi karɓar 'yan mutanen mai filin Arfa saboda laifinsa ya jawo musu, kamar yadda ake karɓar roƙon ruwan can da nan Musa ya ta roƙo, ko ba haka ba ne ko? Ai ta kan yi kaga malam ku duk garo amma wani ya ja muku. An gani yanzu ma da Allah yake saukar da wasu bala'an, ai Allah yana cewa wallahi ba dan raunanan ku ba, ba dan dabbobi ba, an gane, ba dan ƙananan yara ba, da ban saukar da ruwa ba ko dubu da dubu saboda sabon wanda yake yi. Na ba ta gane, amma kaga rahama Allah ya gana ta yana kawai fuska, shine ma'anar karatu. Wa kana Muhammad bin Wasi'in, Muhammad bin Wasi'in rahimahullah ya kula yana cewa law kana lizunubi rihun, kai ya ce da zunubi yana da wani wari, da a ce ana jin warinsa, yana da wari, da a ce ana jin warin zunubi, ma kadar ahadun an yajlisa ilayya, ya ce wallahi da ba wanda ya isa ya zauna kusa da ni. Kaga ai tawalu ne, kaskantar da kai ne, saboda yana bin diddigin zuciyarsa, bai yadda da shi kansa, shi kawai lalle mutum kirki ba ne, yana sabo, kuma sabon nan shin Allah ya karɓa? Kullum dai ga Allah yake yi. An gane? To da a ce zunubi wari ne da shi bai ana iya ganewa. Yace da an kama zo kusa da ni zaka ji warin zunubi na, shine ma'ana, sai ka ji an kyankyame shi. Amma ka lura wa ake ganewa dan Allah? Ba gano ba kai malam ka koyi ka je kai sabon ka cike kake ma da mace, in ma sabon ana ganin ba na zahiri ba ne, cike yake da cikin zuciya. Mu bisa da tarkulun wancan da muka faɗa, wanda ya linka zunubin zahiri. An gane, zuciyarsa cike take da son rai, son zuciya, cike take da girman kai, cike take da daidai mai, an gane ko, jiji da kai da shauransu. Allah ya tsare mu. Ma annahu, tare da cewa kaji fa min kibar ubadi fa, yana barka cikin dirka dirkan masu biyayya ga Allah fi hadhihi ummati, a wannan al'umma ta Annabi Muhammad ana kaddara shi dan kai dai zahiri ba taba ganin ya je sabo ba, kullum a ibada yake. Amma ba ka ji abin da yake cewa ba, da zunubi yana da wari ana jinsa, wallahi da ba wanda zai zauna kusa da ni. Menene dan Allah tawalu ne, kuma me ya haifar da wannan? Muhasabatun nafsi ne. Shine abin da yake gaya ma, wallahi kana bin diddigin zuciyarka kai kanka ya ka gano ko wallahi kana da sabo, ƙarya kake, wallahi ka gano kai ma kanka baka da sabo. To wannan kuma bin diddigin ne zai taimaka ma, haka ya ka tuba daga sabon, to kuma zai taimaka ma ba za ka bi ba, ba za ka rinka jiji da kai ba. Wa qala Yunus bin Ubaidillah, ko Yunus bin Ubaidillah ya ce inni la ajidu mi'ata khasalatin min khisal alkhair ma a'lamu anna fi nafsi minha wahidatun. La ilaha illa Allah. Dan Allah kan wani tawalu ya ce wallahi na san kyawawan ayyuka, hasalatin ɗabi'o'i, min hisal alkhairi, na ɗabi'o'i na alkhairi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yahdikum Allah wa yuslihu balakum. Yace wallahi na san kyawawan halaye guda 100, kyawawan halaye guda 100 ma alamu, amma daga cikin kyawawan halayen nan wallahi ban san na da ɗaya ba a zuciyata. Allah ba ta wani wani. Ni na san kyawawan halaye guda 100. Akwai wani littafi sunansa Mawsu'atul Akhlaqi, 07 ne, 03 duk kyawawan halayen da ka sani ya kawo su, 03 duk munanan halaye Su ya kawo irin su haƙuri, kyakkyawar ɗabi'a ce mana, juriya, yafiya, afuwa, kau da fuska, na fata an gane, kyauta, ana ganewa da kyau ko? Eh, alheri, duk wannan suna ga cikin kyawawan halaye. To in ka ringa irga su suna da yawa a shari'a. Shine ya ce shi ya san guda 100, amma a ciki na bincika zuciya ta ban da kauriya. A wannan ya ga da zai ruɗe kansa. Amma in kana bin diddigi ya ka ce kai yanzu ban da kyawawan halaye sun kai 100, da Allah ba girman kai zai haifar ma ba. Ko ba ka ba ne? Ai jiji da kai zai haifar ma. Ka rinka je in kana bin kuma wata kila ka rinka bin mutane ya ga wanda ba shi da su. To irin wani ya ga mutum ba zai ƙara zage da zai ba Allah ba da yana kuwa ne. Sai yasa ka ce kakkai aboki da wanda an gane ko ka fi shi, kai aboki da wanda ya fi ka. In kai aboki da wanda ya fi ka kullum ya kai ƙoƙarin ka kawo shi, to sai ka shige shi baka sani ba. Haka aka ce. Amma ka ne kai aboki da ɗan iska, ina fata an gane, kai kana ganin ka biye, to duk sanda za ka yi ibada ga Allah ya ka rinka yin ƙasa. Ka san dalilin ƙasa? A ba da ga wani abu da na fi shi. Ya ga ganin ka kwatanta kanka da wannan abokin naka ka fi shi kyawawan halaye. To yi ɗabi'a, ya aboki da wanda ya linka biyayya ga Allah, ya linka da kyawawan halaye, to kullum za ka ƙoƙarin kwaikwayonsa, to sai ka fi shi. Aka ce tunda baka ma san ka shige ba. Allah ka dantar da mu. Wa hadha Hammad ibn Salamata, ya ce ga Hammad dan Salamata da hala ala Sufyana, kaga ɗaya daga cikin manyan manyan tabi'i tabi'i ne mala. Ya shiga wajen Sufyana Sauri, shi ma tabi'i tabi'i ne. Wa huwa yahtadiru, yana gargara zai mutu sanda ya shiga wajensa. Faqala, sai ya ce, ya ba Abdullah, ya baban Abdullahi, alaysa qad aminta mimma kunta takhafuhu? Yanzu baka aminta daga abin da kake tsoro ba? Kan shi mana kifin da shi ba, tunda an san Sufyan Sauri dai mana muhaddasana Sufyan, kuna ji ne ko a hadisai dai da kaje ce haddasana Sufyan, in ma Sauri wa in ma Uyainata, da mun su biyu ne, Sufyanaini da Hammadaini, haka muke da su, Sufyan Sauri da Sufyan ibn Uyainata, dukkan su zamanin su ne mana, dukkan su tabi'i tabi'i ne. Kaji ba ya ce kai ba ka aminta ba daga abin da kake tsoro, wa tuqdimu, kuma zaka gabata ne fa, yanzu zaka je alaman tarjuhu, zaka je wajen wanda kake so ne fa, wa huwa arhamur rahimina, kuma shine wanda yafi kowa tausayi. Qala, sai ya ce barku ji tawalu'un, ya ba Salamata, ya ba Salama, a tadama ulim misli an yanjo minan nari? La ilaha illallah. Yanzu ni irin ni iri na kake tsammanin zan tsira daga wuta? Kai kaje kamar wanda kullum sabon gari yake zuwa. Kaji ba tawalu'un, kaji tawalu'un fa. Kai kana ganin irina irina ne zai kuɓuta daga wuta? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wanda billahi allazi irin su fiya da sauri yanzu zan iya ni rantsewa, an gane, a yanzu wata irin babu irin su da kullun kasa abin yake. Amma kaji tawalu'u, saboda me? Saboda bin diddigin muhasaba ne ake gaya ma cewa yake kai kana ganin irina irina ne zai kuɓuta daga wuta? Da wahala ba sai mun shiga wuta ba. Kala, sai bawan Allah nan ko ya ce, i walla, ni na rantse da Allah, inni la arju laka zalika, wallahi ni ina sa ma ran shiga aljanna. An kyakkyawan fata yake ba. Shi yana ƙoƙarin ya nuna ma cewa bai rudu ba. Ina fatan kuna ganewa. Ka gane, bai yadda da nafsa ɗinsa ba. Dan in kai da nafsa ɗinka yake ce a da mu da muke gangariya kamar yadda yanzu ake samu, wanda dama annabi ya ce za a yi irin waɗannan mutanen da suke cewa wai ni yanzu ni na kuma malaika Jibrilu ma mutunci da alkhairi da biyayya ga Allah. Akwai irin waɗannan al'umma. To karewa ma mutumin da ya ce shi ne Allah, karewa ma duk mutumin da ya ce shi ne Allah, kuma ina wani zancen malaika Jibrilu ya ma shige ba annabi ba. Mutanen da suke cewa so yanzu a san aka ba su Qur'ani za su tattaka shi, saboda su masu biye ku su suka halarci Qur'anin, su suka saukar da Qur'anin. Ka ga wannan ƙarshen bala'i ne wannan, ƙarshen bala'i ne ba. Ba wata ibada da za ta ruɗe ka kace wai kai ka gama, babu, ba a so. Shine abin da ake so a nuna maka. Wallahi duk wanda zuciyarka ta riya ma wannan ta cutar da kai, kuma rashin bata muhasaba ne. Wallahi da kana ban ta ɗani ɗani, kai kanka sai ka gano har yanzu kana da wani mugun zunubi da yana nan liƙe da kai, baka tuba ba, ko ya cancanta ka tuba, ko da wancan ka taɓa yin sa, wannan kaɗai zai sa ka ce yanzu na fidda rai, na yanke kai tsaye ɗan aljanna ne, ka sani ko Allah sai ka rinka kawo shi ko da ka tuba, wataƙila zai iya sabbaba ma Allah ya dakatar da kai.
Zunubin nan da kai kana tsammanin na gafarta ma ne, akai kauta lallasa ka tukun sai ka rinka kaga zai taimaka ma kullum cikin tuwa. Kai malam ya ce fa in kana ayin matil hadisi, kaji ba in ji malam shi da kansa yake so ya gaya mana, ya ce a ce manya-manyan malaman hadisi wal fiqhi, masana fiqhun addini, wa zuhudi da gudun duniya, la yanjuna minan nari, idan mun ce ba za su tsira daga wuta ba, to fa laita shiri manin na ji ni, in ji mai littafin nan, ni ya ce to ni yanzu kai can mu wai zai tsira? To idan aka ce yanzu irin waɗannan bayan Allah, su Sufyan al-Thawri, su Sufyan bin Uyaynata, su Imam Malik, manya-manyan malamai da aka san su da ilimin hadisi da fiqh, su ba ka suka hada bayan wannan malam ga gudun duniya. Da irin yanzu ma malam, in kana da ilimin da menene ko wanda ya bi su fantamawa da mutsakawa, kawai waɗansu kawai su buɗe harkar ma neman abinci ne, neman su ɗaukaka ma, su fi gudun duniya ne da su, ga kuma ilimin. Ko jiya mun fara littafin bawan Allah na Muhammadu Al-Tirmidhi, ɗan kwanan nan wallahi a tarihinsa da nake karantawa, malam cewa suke su shi ɗalibin ya ce shi ne a ƙasar su sun maka a cikin malaman nan nasu bai ga mai tawalu mai gudun duniya irin sa ba. Ya ce domin bai taɓa jin ana maganar mas'ala ta ilimi a matsayin duk malaman da suke wajen, yake cewa wallahi ya fi su ilimi, amma ya tsoma baki ya ce ga abin da mas'alar ilimin ta ce ba, ya ce wallahi shiru yake. Idan ɗaliban ma suka ce malam kai magana mana, ya ce sai haka, kurbu da su, kurbu da su, kurbu da su. Shi baya yadda ai munakasha da shi ta ilimi ko ai jayayya da shi, ko har ya ce aya ba kaza ne, ba san fitowa ba ne. Da Allah ka ji ba, wallahi malam jiya haka nake karanta littafin nan, saboda littafi ne mai tarihi mai yawa, sai dai a hankula haka da rinka muku tsakure ana faɗa irin halayensa, mutumin malam, mutumin arziki. Ce wallahi duk inda ya je malam ana mas'ala ta ilimi, ka ji ana ta yi, sai dai kawai in ya ji ba su daidai ba sai ya ce ya tsurkunta ɗaya malamin ma ya ce dan tattauna ga ya masa abin da ba daidai ba ne, amma wai shi ba zai saboda kana ce ya shuhura. Tawalu da gudun duniya haka suke ba. Kuna ji ba? Ya ce wa ƙala Ja'far bin Zaidin, Ja'far ɗan Zaid ya ce rahimahullah, kharajana fi guzatin, mun fita cikin wani yaƙi, ila Kabula, zuwa Kabul ta ƙasar ina?
Afghanistan.
Afghanistan kenan. Afghanistan ita ce Kabul, haka ake ce mata Kabula kenan. Eh, shine Kabul. Kabul. Wa fil jayshi, a cikin wannan rundunar ta yaƙi da muka tafi, Silatu bin Ashyama, akwai wani bawan Allah ana ce masa Silatu bin Ashyam. Fa nazala nasu inda al-atbati, sai mutane suka sauka wani masauki kenan daidai lokacin isha'i. Fa sallu, suka yi sallar isha'i, sun mattaja'a, sannan kowa ya kwanta, shi ma din sai ya dan kwanta. An gane? Fa qultu, ni sai na ce, shi Ja'far bin Zaidin kenan, sai na ce la'arma kanna amalahu, wallahi sai na yi nazari in gaya wannan bawan Allah yake ibada, sai na ga aikinsa da yake yi. Wai shi Silata ɗin can bin Asham ya ce falta masa gafalatan nasi, ya ce wallahi na lura da shi ni nake bacci ne sai ina kallon sa. Ya ce sai da ya fuskanci ya nazarin mutane da sun yi bacci. Shi Silatu bin Ashama ya ce ya lalabe gafalar mutane sun gafala can. Fansalla, sai zuƙe jikinsa, wasa ba ya zuƙe jikinsa ya tashi, fadakhala ghaizatan, sai ya shiga wata duhuwa, ghaiza irin duhuwar nan ta bishiyoyi inda mutum ba zai ji tsoron shiga, zai ji tsoron shiga, kaga waje bishiyoyi sun kewaye wajen nan, an gane, kuza ciki ya shiga. Kariban minna, duhuwar tana kusa da mu kana ji. Fada halta ni ma yayi na bishi ala ithrihi, ina san da, ina san da dan kada ya ji ni. Fatawadda, sai na ga yayi alwala, summa qama yusalli, ya miƙe yana ta sallah. Faja'a asadun, sai wani zaki ya zo. Dama ai a nan ce mafakan zakuna, duk inda ka ga duhuwa, shi zaki baya kwana a fili sai a duhuwa. Sai zaki nan ya zo, hatta dana minhu, har sai da ya kusanto gare shi. Yace fasa yattu fi shajaratin, ni yana hau bishiya, kasan zaki ba iya hawa bishiya, da Musa ce takan iya hawa bishiya. Yana dare, ya ce yana dare bishiya. Malam ma sajada, lokacin da bawan Allah ne ya sujada, qultu, sai nace al'ana yaftarisu, wayyo wayyo, nace yanzu zai cinye shi zaki ya ga mutum.
Yana sujjada zai fafasa, an gane, ya fasa makogoransa ya cinye shi. Fajalasa, ya ce mutumin nan har ya zauna, ya ɗago daga sujjada, sun masallama, sannan ya yi sallama, sun makala, sai ya ce ayyuha subu, ya kai zaki, utulubur rizqa min makanin ahar, tafi wani wajen ka nemi arziki, amma ba dai nan ba, tafi wani wajen in ka ba Allah ba an gama, tafi wani wajen ka nemi arziki. Fawalla, Allah, sai zakin nan ya ruga a guje. Wa inna lahu za'ira, yana ihu, yana kuka. Za'ir, kukan zaki kenan. Ka san mu da larabci duk kukan halitta yana da bambanci, duk kukan dabbobi yana da bambanci, inda zaka gano faɗin larabci kenan. Mu yanzu da bawo ya ne ce ma kuka, amma da wata kalma da zai faɗa, an faɗa kawai mun gane kukan abu kaza ne. Ya mu ce kukan yaro, kukan namiji, kukan mace, kukan akuya, kukan da Allah, ana ganewa. Kai, larabci ko in ya ce ma zayar asadu awa azzibu, kai aka zai ce ma in za ka ja ce za'ira, ko ka ja ce, in ka ja ce baka, dan adam kenan, baka tsibulu, baka insanu, dan adam kenan mu, amma ba zai taɓa ce ma zaki baka ba. Za'ira, sahula, sahula, sahula la farasu, doki yayi kuka kenan. Awa zibu, kura ta yi kuka, kaji ni kuka nake ta cewa. Za'ira la asadu, asad, malam sun fi ɗari Allah. Zakara shi ma da kukansa. Allah na manta ya amma komai da ka sani na dabbobin nan kawai da kukansa. Mage wala da kukanta, ba zai kukanta in aka faɗa ma a lafazin bai yi daidai da na raƙumi ba, bai yi daidai da na shasa ba, bai yi daidai na, kuna ganewa. Ba ɗin larabci nake gama, sai yasa Imamu Shafi'i ya ce duk duniya ba balbala ba yaran da ya larabci. Ya ce don baka isa ka kiyaye kalmomi na larabci ba illallah, aka yi ce wannan sai Allah. Ina hikima da Allah ya saukar da Qur'ani don ya isar da isarwa al'umma. Yana ana gane ba a saukar da yaran ku ba.
Sai su magagaro koyo.
Gagar koyo kenan kaji. Fa ma zala kazalika yusalli, haka ya ci gaba kana ji da yin sallarsa, hatta kana subu, har asbahi ta kawo. Fajarasa, ya zauna, ya hamdulillah, yana godewa Allah. Wa qala, kuma yana cewa, kuna ji, Allahumma inni as'aluka an tujirani minan nari. Kaji ba ku ji ga mahallin karatun dan Allah, ku ga bautar ne, bautarsa ta kai har da zaki ba zai iya taba shi ba. Kai yanzu ka je mana inda zaki yake.
Sauro ma.
Allah, ka je mana ka ce da shi kai tafi. Allah ya dai wani ba kai ba, sai dai cikin zaki ya zama kabarinka. Amma ya ci gaba da ibadarsa. Amma bari ku ji da asuba ta yi, cewa yake Allahumma inni as'aluka an tujirani minan nari, Allah ina roƙonka ka tseratar da ni daga wuta. Wa misli, irin misali na, yastahi an yas'aluka aljanna, ni irina ina jin kunyan roƙe ka aljanna. La ilaha illallah. Ku ji fa, Allah kunya kana ni irina ne zai roƙe ka aljanna, sai dai in ce Allah ka tseratar da ni wuta. Me yasa zaka ce Allah ya tseratar da kai wuta? Saboda yana ganin ya fi kowa sabo. An shine dalili. Ha, me biye ka ji ba biyayya da Allah da yake, ka ji ba dan mutane suna can sun gaba da suna ta bacci, shi ko ya lallabo ya ta wujiji yana ta sallah. Amma ka ji har asuba, har safiya, da tsakar dare, duk dare, amma cewa yake Allah ka tseratar da ni daga wuta, irina bai cancanci da jin nauyi da jin kunya roƙe ka aljanna ba. Me na yi da zan roƙe ka aljanna? Wace ibada na yi? Kuna gane karatun? Me na yi? Wace ibada na yi har da zan roƙe ka aljanna? Ba sai ka yi ba mata kun ka kyautata shine za ka kuma ka lallabo Allah shigar da ni aljanna. Ka ji wa irin waɗannan bayan Allah. Me yasa? Malam, muhasaban nafsu ne. Ba dan muhasaban nafsu ba da ba sai haka ba. Sun maraja, sannan ya dawo, wa asaba ka annahu bata wa ka annahu bata ala hashaya, ya kuma lallabo kana ji ya dawo kai ka ce ya kwana cikin al'umma. Amma ana ni ko fa asabaha bi mallahu bihi alimun min hawli ma ra'aytu, ya ce ni ko haka Allah ka nawaye gari cikin firgici, cikin razani na abin da na gani, da irin zakin can da ya gani, da ibada da ya gani, da irin wannan biyayya da bawan Allah nan yake, amma cewa yake iri na bai cancanci in roƙe ka aljanna ba. Mu ƙara sako ko mu tsaya nan? Al-istifadatu min al-awqati, fa'ida ta shida daga fa'ida daga falalar bin diddigin zuciya, bin diddigin rai, ana fa'idantuwa da kulawa da lokaci. Min al-awqati al-istifada, lalle duk mutumin da yake wa kansa muhasaba, Allah zai fa'idanci lokacinsa.
Wallahi zai fa'idanta da lokacinsa. Lokacin ka ba zai tafi a banza ba. Allah ba zai tafi a banza ba. Malam, a littafin can da na karanta na tarihin babban malamin nan namu Al-Hafiz al-Itubi, wallahi an ce labarin da ma ɗalibinsa yake faɗi, ya ce ban taɓa ganin mutum mai kula da lokacin sa ba irin sa. Sai isa ko ga kula isa Allah, wataƙila Allah ya datar da shi abubuwa masu yawa na ilimi na tarihi. Kula da lokaci, in dai mutum zai wa kansa hisabi, to zai fa'idanta da lokacinsa. Inna muhasabatan nafsi, kana ji, yi wa zuciya muhasaba, tufdil bil insani, tana kai mutum ila an yastagilla awqatahu, ya ribaci lokutansa. An gane, afdala istiglalin, fiyayyen ribata. Allah, in dai za ka yi wa kanka muhasaba, za ka rinka bin, za ka rinka mata bin diddigi, Allah ba za ka zubar da lokacin ka banza ba. Mutum zai fa'idantar lokacinsa. Qala Ibn Abul Fatahi, mai suna Nasar bin Ibrahim al-Maqdisi, yuhasibu nafsahu, yana wa kansa hisabi, alal anfasi, akan duk lumfashin da yake fita daga cikin me, daga jikinsa. La ya ga waqatan, baya barin wani lokaci ya mudi alaihi, ya shige masa, bi gairi fa'idatin, ba tare da fa'ida ba, baya yi. Barka ji, imma yansahu, ko dai rubutu yake, zaka samu tarihi, littafi yake wallafawa, aw ya darusu, ko kuma darasi yake koyarwa, aw ya qara'u, ko qur'ani yake. Wallahi malam, a tarihin ban Allah da na karanta jiya, haka ɗalibinsa ya ce, malami ne, lecturer ne ke koyarwa a makarantar wannan Darul Hadisi din Alkhairiyya, ya ce amma in baka gan shi a aji ba, in ka dawo ofis ɗinsa za ka same shi ko dai karatun qur'ani yake, ya ce ko kuma tarihi, wallafa littafi, rubutu yake, ko kuma wani littafi ya ɗauko yana muzakara, ko kuma tasbihi za ka je na yi. Wallahi haka ya rantsa ya ce yake yi. To irin haka ne, kullum lokacinsa a cikin ribata yake, ko dai kaji shi ma wannan malamin, babban malamin nan, ko dai talibi yake kwafan wani littafi, ko rubuta littafi, ko kuma koyarwa yake, ko za ka samu karatun alƙur'ani yake, ko kuma wani littafi aka ɗauko ana bita. Fa haqqun, ya cancanta ƙwarai, kana ji, alaman Arafa hadhihi thamarati, ya cancanta ƙwarai ga wanda ya san waɗannan fa'idodi da makaranto su yanzu, Allah ya gafala, kada ya gafala, an muhasabati nafsihi, da mai wa kansa hisabi, kada ya gafala. Ya kamata duk mutumin da ya ji waɗannan baya shidan ba, wa an yudayyika alaiha, ya kuntata wa zuciyarsa, fi harakatiha, motsinta, wa sakanatiha, shirinta, wa hadaratiha, duk abin da ya dararraso a zuciya, hadarat, abin da yake dararraso a zuciya, wa khutuwatiha, duk takunta, ya kafa mata ido, takura mata. Duk mu wannan motsin da ta yi akan me yi shi, motsin nan kaiwa da kawowa, walgawa, akan Allah ne ko ba akan Allah ba ne? In kan Allah ne, bismillah. In ba kan Allah ba ne, a takure ta. Kuna ganin karatun da kyau? Fa kullu nafasin, duk wani lumfashi, min anfasil umri, kuna ji da kyau ko? Daga lumfasussukan ka na rayuwarka, ya kai dan uwa, jawharatun nafisatun, lu'lu'i ne, jawhara ce, lu'lu'i ne mai tsada. Duk lumfashin ka mai tsada ne wallahi, amma ga inda kake zubar da shi. Kalmar lumfashi ba shine bugawar zuciya ba, ko kuma shine sakar nan na waya yanzu da za a gan kana daga ga yana wala, shine da shi aka auna. Duk mintunan ka da zai tafi, duk lumfashin ka da zai yi, wallahi malam, mai tsada ne. Fa ida'atu hadhihi al-anfasi, kaga tozartar da waɗannan lumfasussuka naka, aw ishtira'u sahibaha bima biha ma yajlibu halakuhu, ko kuma me mutum ya je ya siyo mai ita lumfashin, ya je ya siyo wa kansa ma ya jalibu halakuhu, abin da zai jawo kansa halaka, khusranun azimu, wannan asara ce mai girma. Kai amfani da lumfashin nan naka ka ringa jawo kanka abin da shine siyowar, ka ringa jawo kanka abin da zai halaka ka, wannan kuma ai hasara ce babba malam. Kada za ka yi amfani da lumfashin nan da Allah ya baka. Kullum ina gaya mana, kullum ina gaya mana, wallahi wallahi tun na yaro wallahi je rabon da haka. Sannan nake karatu a wajen abba na, mamaki na abba yake mahaifina, wuni nake ina karatu a wajensa. Idan na zo littafi ina karantawa sai in shafi 5. An gane, an gane kasidan nan ta ainihin wato shiriniya. Eh, wallahi a kwana 2 na sauke ta a wajen abba na. Sai ce wai me yasa kake haka ne? Yana ce abba tsoro nake kar ka mutu.
Wallahi saboda rasa inda zan je karatu a sannan haka na rinka tunani. To saboda me in kana wannan tunanin to sai ka fi ribatan lokacinka. Ina fata an gane. Har kullum yanzu abin da nake ta tunani yi ko yanzu za mu iya mutuwa. Sai za ga wani abun na kan dan gaggauta in ce muku me kaza, littafi kaza, a dan yi sauri ayi kaza ayi kaza. Allah da gaske nake gaya muku. Saboda duk rayuwar tamu din muna da tabbaci ne? Ha? A gaban mu mun sha gani, to mu ne ba za ta faru gare mu ba. Yanzu yanzu nan ba za ka ji wuf an mutu. To abin da dukkanin samu waɗannan yuf shine a rinka ɗan garaje, a rinka garaje, shi ne za ka ga. La yasmahu bi mislihi. Wannan mutum ya je ya sai ya cutar da kansa, rayukansa, lumfashinsa, ya sayar da shi akan abin da zai cutar da kansa. Ya ce ai ba mai irin wannan illa a jihalun nasi. Wallahi sai wanda ya fi kowa wauta a duniya, sai wanda ya fi kowa jahilci a duniya. Wa ahmaquhum wa aqalluhum aqalan, ba mai ɗaukar lumfashinsa ko ka ce lokutansa na rayuwa ya je ya aiwatar da su cikin abin da yake hallakarsa ne. Ya ce sai wanda ya fi kowa wauta a cikin mutane, ya fi kowa ƙanƙanin hankali a cikin mutane. Ya ce wa inna ma ya zaharu lahu haƙiƙata hadha al-khusrani, ya ce haƙiƙar wannan taɓewar wallahi ba za ta bayyana gare shi ba. Inna ma ya zaharu lahu, za ta bayyana gare shi ne haƙiƙata hadha al-khusrani, haƙiƙar wannan taɓewar yawmat tagabuni, ranar alkiyama. Ita ake cewa yawmat tagabuni, ita ce ranar da na shida, ranar kamunga kenan. Ka san kamunga? Ce ilahi ilahi, ina ma na tsaya na yi kaza, shi ake cewa ta kamunga. Yanzu da na shina na yi kaza a duniya, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Yanzu ma ai muna tsinta kawo kamar irin wannan, ko ka yi tunanin cewa kash, ina ma lokaci kaza ne kaza ne kaza, da yanzu na haɗa kaza, da yanzu na haɗa kaza, da yanzu na haɗa kaza. Har yanzu baka haɗa alƙur'ani ba, baka haddace ba, me za ka haddace shi? Kamunga ce. Har yanzu da na shina na karanta littafi kaza, na sa kaza, na yi kaza, da na shina na rinka zuwa makaranta, malamin daɗe. To wannan duk mutum, duk abin da za ka yi a nan gidan duniya, ka gane ba za ka yi kamun gaba na rantsa da Allah sai ranar alkiyama. Ita ake ce mata yawmut tagabun. Ko an shiga aljanna an ce sai ka yi tagabun, dan sai ka ce da ka shina ka yi ibadar da yanzu kana aljanna ta uku, in kana aljanna ta ɗaya ko kana aljanna ta biyu, ka ce kash, ina ma na ƙara zage da zai dan da yanzu aljanna da za ni ba wannan bace, ko ba haka ba ne? Kaga an yi tagabuni ko ba yi ba? Saboda ita kanta aljanna daraja ta ce, in ji annabi, daraja daraja ce, daraja daraja ce. Yace kowace aljanna tsakanin wannan darajar da wannan darajar, ya ce kamar faɗin sama da ƙasa. Darajar aljanna ba, idan an ɗaga wannan darajar wannan, to kafin wata darajar za a kai ka tsakanin faɗin sama da ƙasa. To anan ma mutum ya tagabu ne, balantana ka je wa Allah zero, wa iyazu billahi. Ko je wa Allah gashi nan dai. Allah ka ce muke mu karɓi ibadun mu. Nan za mu yi tsayawa lallai.
Suka mutum kabari ba.
Eh.
Yabda rajulu la'alli a'malu salihan.
Salihan fi ma tarakatu. Allah ya ce kalla, kamun ga tun a kabari. To hakika kamun ga yake ga ma ba za ka ganta ba, tunda yanzu ai kana ganin saboda abun ba zai buɗe ma ba kuru-kuru ba, buɗewa ba ce, sai ran lahira kan buɗe ma. Ashe da aikin nan da kake yi ka sa san rai a ciki da son zuciya da yi ba dan Allah ba, ka san yin aiki ba dan Allah bai da rubuta aiki, sai ka tsaya ranar kiyama. Ita ce yawma tagabun, saboda me? Hakika komai naka zai bayyana. Yanzu misali ka je jami'a ko ka yi karatu ko karatu, duk ɗan jami'a ya san wannan. In ka gama karatun ka ya akwai wani abu da ake cewa ɗauko fayil ɗinka, transcript ɗinka, an ga result ɗinka gaba ɗaya na shekarar, sannan ne za a baka. Yi ga ashe a can malam ba abin da kai ko ba ka bai, sannan za ka gani a je can 40 ka ci, a je can 30 ka ci, a ce can kaza ka ci, gani an ɗauko ma fayil ɗinka gaba ɗaya. To irin wannan ba a bayarwa, ko ba ya ka nema ba ma, a ranar lahira za a ɗauko ma komai naka a nuna maka. Jama'a, wannan littafin tajhizul mayyit kenan, wa salatu alaihi wa tashyi'u wa dafnuhu. Saboda ku ba ku sani ba, sai sa kuma nake sanar da ku. Tsakuran tsakure ne akan hukunce hukuncen jana'iza wanda mun yi shi, alhamdulillah. Ahkamul jana'iz mun yi babban, mun yi karama. To wannan shafi 20 ne, yana da kyau kowa a ce yana da shi, kowa yana da shi, zama mabita. Saboda na sha gaya muku muna fama da jahilci akan harkar jana'iza. Babban abin da yake damina, bari gaya muku yanzu, addu'o'in da annabi ya yi mamaci a littattafan nan da an kawo mana aƙalla guda huɗu ingantattu. Bari gaya muku sabon ba.
Da dama za ka je kan yau babanka sallah amma baka san su ba. Kai ta kama kama wajen yi wa mamacin ka addu'a. Me za ka yi mai in yi mutu sama da addu'a? Da annabi ya ce wa akhalisu, ku yi ma addu'a mai kyau. An gane Jabir bin Samurata ya ce wallahi na yi buri, ko kuma Samurata ne bin Jundabin na da manta. Ya ce da na ji annabi ne wani bawan Allah addu'a yayin da ya mutu, sai ne burin ina ne, amma ni ne a kwancen nan ake mun addu'an nan. Irin wannan addu'o'i yana da kyau mu haddace su, mu kiyaye su. Akwai wani ɗan uwanka, akwai wani babanka, akwai wani ya mutu, ka je kawai ya kai ta kama kama wajen yi addu'a, mun tashi. Ga wanda ya cancanta a kiyaye. Wannan littafi da ya tattare mana hatta wannan addu'o'in an zo yi masa sallah da shauransu. Ku daure in Allah ya dago ba Asabar kenan a nan masallacin mu na Juma'a turba kenan. To da mun saba muna yin karatu, to muka dan tsaiko kuma ba mu koma ba. Yanzu za mu koma, to da wannan zan koma. Shafi 20 ne, wataƙila sati 2 mun gama da shi, wataƙila mai sati 3, yadda ba karatu za mu yi wani mai wai faɗi ba. So nake ya zama tsakuran tsakuran nan kowa ya shiga zuciyarsa, kana da shi kullum kai bita. Saboda an jima za ce ka zo kai wankan gawa ko ka zo sallar jana'iza, ko ba ka ba ne ko Allah ba mai ai kullum ne wannan. Ka ce kullum ba a gaita ka mutuwa, ko ba za a mutu ba, ko iyalinka ba za su mutu ba, komai ka sani yana kusa da kai, kana bi ta sa. Su waɗancan manya-manyan za a daɗe kafin a sauke, amma wannan kamar yadda na gani ni a minti 5 nake sauke shi, minti 10. To shine hikimar sashi. In Allah ya ku bibiya yau a gobe na ce Asabar.
Yau kenan Juma'a.
Ai yau Juma'a, gobe Asabar.
Ok, na'am.
Dan Asabar da ma muke daga magariba zuwa isha'i a nan masallacin mu nan na Turba. An kiyaye da kyau ko? Yawwa. Wannan kuma jiya muka fara shi da na ce alfe ta tauhidi, baiti 1000 ne na shi dai wannan babban malamin namu Muhammad ibn Sheikh al-Allama Ali bin Adam, na fata an gane, huwa yajibul ilmi bi haramil makki, shekara 40 yana koyarwa a Makka, yana ilimi hidima. Da Allah ana ganewa. To baiti 1000 ne ya yi shi kan tauhidi gangariya, wanda mun taɓa yin tauhidi a nan ma. An gane ko? Kuɗi da ka sani daidai gwargwado na sa masa littafin tauhidi. Allah ya sani, Allah ya karɓa mana. Wannan so nake mu rufe rayuwar mu da shi, tunda a waƙe ne, mu bi mu haddace, mu kiyaye, kuma za mu yi makaratu ne a hankula, ba wai da gaggawa za mu yi ba. Inda muka tsaya shi kenan, amma mun mutu in Allah ya kaddara mun haɗa shi kenan. Da Allah yana ganewa, Allah ka datar da mu. Shi kuma jiya muke yin sa Alhamis kenan, da muka sauke mu musu datar qulubi, to shine sai muka dora shi. Kamar yadda yanzu mun sauke wannan ma sai mu tunanin wanda kuma za mu dora a maimakon sa. Da Allah ana ganewa, Allah mulkin sarki ya karɓa mana, Allah ya datar da mu. Wannan din akwai martanin sa, ₦1,000 ke yin sa. Idan ka je wajen paper life zai fita muku da shi. An gane, akwai sharhin sa wanda ni sharhin zan duba. In mutum yana da hali ya mallaki sharhin yafi shi kuma wajen 5,000 ne yakan yi shi.
Shi sharhin nawa ne?
An fata an gane. In mutum yana da hali ya sharhi, in ya sharhi kaga da baituttukan a sama ai, dan da baituttukan shi ya kasa kuma shi ya mata sharhi da kansa, sai yasa ba wani sharhi kuma a taƙaice ɗan yi shi ma, inda dai nan zai fito mana da ma'anonin cikin karatun. Ita kuma baituttukan zai ji daɗin yadda za ka haddace su. Karatun kuma kai a sati, kafin wani sati ai ka haɗa shi.
Shi kuma
Kuma da ₦100 ke fitar da shi. ₦100 kamata ya kaje ka yi da yawa da kan rawa al'umma.
Duk zai iya. Ya gagara 5,000.
Allah ya gafarta mana, Allah ya taimaki lamarin, Allah ka yafe mana. Eh,
Insha Allah za su Insha Allah.
shine ni ma na sani, shi ma ni ma na sani. Ya Allah ka dafa mana, ya Allah ka gafarta mana, ya Allah ka jibinci lamarin mu, Allah ka tsarkake zuciyoyin mu, Ubangiji ka karɓa ayyukan mu, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Allah muna cikin wata rayuwa, Ubangiji ka tsare mana imanin mu, ka tsare mutuncin mu, ka tsare rayuwar mu. Allah ka ba mu ikon cika da imani, Allah ka ba mu ikon cika da imani, Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وآفنا وارزقنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.